Kuna tare da Zainab Ibrahim ga kanun labaran duniyar. Kamfanin man Dangote ya samar da wato sanar da karɓan ganga miliyan 1 na ɗanyen mai daga katafaren kamfanin haƙar man Shell. Ɗaruruwan masu haƙar ma'adinai na garkame a ƙarƙashin ƙasa a Afirka ta Kudu. Amurka ta hau kujerar naƙi dangane da kiran tsagaita wuta a Gaza da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi. To madalla ga labaran bi da bi. A jiya Juma'a matatar man fetur Dangote da ke Najeriya ta karɓi ganga miliyan 1 na ɗanyen mai daga katafaren kamfanin haƙar man Shell. Matakin da ke nuna kawo ƙarshen jiran shekaru da al'ummar suka yi a kai. Ana sa ran a kowace rana a samar da ganga 650,000 na man fetur da zarar matatar man wato mallakin babban attajirin Aliko Dangote ta soma aiki gadan-gadan. Kuma a dinga fitar da man zuwa ƙasashen waje don kawo wato ƙarshen dogaro da shigar da mai daga ƙasashen waje. Mai alfarma sarkin musulmi na Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar ya buƙaci a yi adalci ga mutanen da harin sojin ƙasar ya wato kashe a garin Tudun Biri da ke ƙauyen ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, inda sama da rayuka 100 suka salwanta. Sarkin ya faɗi haka ne a wurin taron murnar cika shekaru 25 da ɗarewa wato sarkin jama'a Alhaji Muhammad Isa Muhammad kan karagar mulki a fadarsa da ke garin Kafancan a jihar Kaduna a wannan Juma'a. Wasu 'yan tawaye a Afirka ta Kudu sun yi garkuwa da wasu masu haƙar ma'adinai 440 a wurin aikinsu da ke gabashin birnin Johannesburg. Wannan na zuwa ne biyu bayan tashin hankalin da ya barke a cikin makon nan wanda ya sanadiyar mutuwar mutane ko mutum guda. An dai zargi wata ƙungiyar 'yan tsiraru mai suna Balaklava da alhakin yin garkuwa da ma'aikatan waɗanda tun a daren Alhamis suke aiki a wurin. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Hukumomin Saliyo sun sanar da aikewa tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma sammaci domin yi masa tambayoyi akan hare-haren baya-bayan nan da aka kai wato da nufin yin juyin mulki da ba a yi nasara a kai ba. Don a ranar 26 ga watan jiya ne 'yan sandan ƙasar suka buƙaci tsohon shugaban da ya mulki Saliyo da ke yammacin Afirka na tsawon shekaru 11 wato ya je ashalkwatarsu da ke birnin Freetown domin yi masa tambayoyi na musamman, kamar yadda ministan yada labarun ƙasar Cherno Ba ya sanar. A cikin watan da ya gabata ne goman 'yan bindiga suka kai hari birnin Freetown suka kuma yi nasarar tserewa wato tserewar fursunoni sama da 2,000 daga gidan yarin ƙasar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya aika wato ya ce aika aikan da ƙungiyar Hamas ta yi bai dace ya zama dalilin azabtar da ɗaukacin Falasɗinawa da ke Gaza ba. Ganin yadda Isra'ila ta ci gaba da aman wuta ta ƙasa da wato ta ƙasa da sama a yankin. Guterres da wakilan ƙasashen Larabawa na buƙatar ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma kuma ƙasar Amurka da ke ɗauke da kujerar naki a majalisar ta ce ba ta goyon bayan tayin. Matakin da ake ganin zai hana taron kwamitin sulhu samun nasara. Guterres wanda ya yi amfani da hurumin dokar da majalisar ta bashi na kiran taron kwamitin sulhu na musamman domin lalubo hanyar samar da tsagaita wuta a yankin da aka kwashe sama da watanni 2 ana fafatawa. Ya bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayin mai tada hankali.
RFI.
To hukumar kula da farashin kayayyakin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a cikin watan Nuwamba da ta gabata an samu tsayayyen farashin kayayyakin abinci saɓanin sauran watanni da farashin ya ruɓanya. To madalla kun saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yanzu sai shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barka da warhaka, sannu da haɗuwa ta cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI.
Shirin Mu Zagaya Duniya kan kawo muku bitar muhimman labaran da suka wakana cikin makon da muke bankwana da shi daga sassa daban-daban na duniya. A labarai mafiya jan hankali a wannan mako dai akwai batun kuskuren harin sojojin ƙasa na Najeriya da jirage marasa matuƙa wanda ya kai ga kisan tarin fararen hular da suke saka da bikin Maulidi. Daga Sahel kuwa za mu yi bitar yadda Nijar da Burkina Faso da kuma Mali suka sake ficewa daga wasu yarjejeniyoyi a tsakaninsu da Faransa. Can a Gabas ta Tsakiya akwai batun sabbin hare-haren Isra'ila a yankin Gaza da zuwa yanzu suka kashe mutane fiye da 17,000. A Litinin ɗin da ta gabata ne aka waye gari da iftila'in harin na sojojin Najeriya kan al'ummar ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, wanda alƙalma ke nuna ya kashe mutane fiye da 100. Wasu da harin ya ritsa da su sun shaida wa wakilin namu Aminu Sani Sado halin da suke ciki.
Sunana Aisha Jibirin. Ban da miji saboda wannan maulidi da aka tara aka kashe mani 'ya'ya, yanzu ƙwaran ɗa ba ni da shi, daga ni sai ni, ban da wanda zai ban abinci, ni kaɗai ce tsurin ba ma nan ba ni ba nan gari ni Katsina ni na zo da aure ni, kuma miji ya rasu, 'ya'ya sun rasu, wurin wa zan zauna?
'Ya'ya nawa ne kika rasa?
Uku nawa, duk da miji huɗu. Ni yanzu na zan ba zan gane iyakar shekaru na ba.
To Malama Rahina, wani irin rashi?
Wannan rashi mun yi rashi, mun yi mummunan rashi yanda ba mu taɓa zato za mu samu rashi nan garin ba. Mun kwana mun wayi gari ne muna wannan maulidi, kai muka auku da wannan yanayi da ya same mu. Mun rasa kannai, mun rasa yayi, gaba ɗaya kawai an takaita mu. Yanzu mun ban mu Allah ne yin shi kawai. Allah, Allah ka saka mana.
A Alhamis ɗin da ta gabata ne mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ziyarci wannan gari, inda ya alkawarta sake gina garin da makaranta da asibiti baya ga tallafin miliyoyin naira.
Kuma na yi muku alkawari, insha Allah, insha Allah, insha Allah za mu share hawaye. Akwai wani al'amari da aka shirya, kuduri na Fulatanci da muke kiran shi Fulaku Initiative. Dama mun zabi states guda biyar a Northwest. Ta'addancin ta shafi Katsina da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Zamfara. A Kaduna za mu gina gidaje 500, a Southern Kaduna za mu gina 500 a Northern Kaduna. Kuma ba yadda za mu share hawayensu illa mu tallafa musu, mu gina musu gidaje, makarantu da asibitoci, mu yi musu ranches. Masu shanu ba sai sun kai sun je southern part of the country don su samu ciyawa ba. Shine a taƙaice mu.
Tuni daga kungiyoyi da shugabanni daga bangarori daban-daban, kuma shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Sani Yahya Jingir na cikin waɗanda suka maganta da wannan kuskure, ga kuma kalamansa.
Ni kiran da nake yi, shugaban ƙasa, talakawa nan da muka taru muka zaɓe ka, kai mun kyautata maka zato. Idan aka ce runduna sojoji a sama, tsautsayi ya same su. To ni kiran da nake yi, lalle hukumar soja, hukumar 'yan sanda, hukumar kwastam, hukumar masu ɗamara na fili da na ɓoye su yi taro, kara bata musu sana'a, a riƙa ce ba su iya aikin su ba ko a ce ba su da gaskiya. Sannan gwamnatin da take sama da su a kafa ƙarfan tsaro, a ga an jawo wa wa'annan mutane, an fitar mana da haƙiƙanin me ya faru, sannan a sa baki a yaƙi wannan abun ta hanyar yin hukunci, kar a yi halayen wa'yansu gwamnatocin inda ba za a kama mai laifi ba sai an ce an bar shi da Allah. Saboda haka ina jajantawa wato mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, wanda haƙƙin rayuwar 'yan Najeriya iya ƙarfinsa yana wuyansa, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko na kudu ko na arewa, tsaya ku gyara wannan gurin amma dan Allah. Sojoji, ku tsaya ku gyara wannan gurin dan Allah. Yawa 'yan sanda, ku tsaya a gyara wannan gurin dan Allah. Dangi masu wa'azi, mu tsaya a gyara wannan gurin amma fa dan Allah. Kuma ina ba dangin kowa haƙuri, da Allah ku yi haƙuri, ba su mutu ba sai da kwanansu ya ƙare, amma Allah ya ce ba a hujja da ƙaddara ai ganganci, shi yasa na ce ai bincike.
Duk dai a cikin makon da muke ban kwana da shi ne tawagar manyan jami'an gwamnatin Rasha ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaron ƙasar Janar Yunus Bek Yevkurov suka ziyarci birnin Yamai na jamhuriyar Nijar karan farko tun bayan hamɓarar da mulkin farar hula, a wani yanayi da ake ganin yiwuwar kulluwar alaƙa tsakanin ƙasar ta yankin Sahel da Moscow. Kwana guda bayan wannan ziyara ne kuma Nijar ɗin ta sanar da kawo ƙarshen wata yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da ƙungiyar tarayyar Turai.
Turai, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton Murtala Adamu.
A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta ce gwamnatin ta yanke shawarar alakar ta na tsaro da shirin haɗin gwiwa da sojin EU a ƙasar wanda aka kaddamar a watan Fabrairu. Har ila yau ta yi watsi da ƙungiyar EU da aka kafa a shekara ta 2012 domin ƙarfafa harkokin tsaron cikin gida na Nijar tare da soke amincewa da ayyukan. Abubuwan da ke faruwa dai su ne na baya-bayan nan a takun sakar siyasar tsakanin Nijar da tarayyar Turai tun bayan juyin mulkin watan Yuli. A wata ziyarar da ba kasafai ta kai a ranar Lahadin da ta gabata, tawagar ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha Lunus Bai Ekrov ta gana da shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdulrahman Tchiani da kuma ƙaramin ministan tsaron ƙasar Salifu Modi. Bangarorin biyu sun sake yin wasu taruka a ranar Litinin domin tattauna batutuwan da suka shafi sojoji da tsaro. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Nijar ta fitar, ta ce manufar tattaunawar ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a fannin tsaro.
Tuni dai EU ta bayyana matuƙar damuwa da kawo ƙarshen wannan yarjejeniya mai ɗimbin shekaru. Ga dai rahoton Michael Kuduson.
A wata sanarwa, jagorar diplomasiyyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya bayyana takaicin ƙungiyar a game da matakin kawo ƙarshen wannan haɗaka ta tsaro tsakaninta da Nijar da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Da maraicen Litinin nan ne gwamnatin sojin Nijar ta bayyana kawo ƙarshen wannan yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta kulla tsakaninta da tarayyar Turai, lamarin da ke zuwa jim kaɗan bayan ziyarar da wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Rasha ƙarƙashin ministan tsaronta ta kai mata. Tun a shekarar 2012 aka soma wannan aiki na samar da tsaro a yankin Sahel, inda ƙasashen tarayyar Turai suka samar da kimanin jandarmomi da 'yan sanda 130 don taimakawa Nijar ɗin wajen ƙarfafa tsaron cikin gidanta.
Har wa yau dai muna yankin na Sahel, inda ƙasashen na Nijar da Burkina Faso suka kawo ƙarshen zamansu cikin ƙungiyar tsaro ta G5 Sahel mai yaƙi da ta'addanci a yankin, matakin da ke wargaza ƙungiyar, lura da cewa ya rage ƙasashen Chad da Mauritania ne kaɗai a ciki. Kan hakan ne Michael Kuduson ya tattauna da masani Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, ga kuma tattaunawar su.
Abin da na yi tunani kan fitar Burkina Faso daga Nijar daga cikin wannan G5 Sahel hanya ce wadda dama ya kamata a ce an riga an samu haka. Farko, dalilin da yasa na faɗi haka shine cewa farko dai ƙasashen nan a za ka ga dama suna tare da ƙasar Nijar ne, kuma sorry, suna ƙasar Faransa, kuma sun zo sun daina alaƙa da ƙasar Faransa. Na biyu, dalilan da muke gani yasa suka fita daga ciki, wanda shine su ma suka faɗi, shine cewa dalilan da yasa aka kafa ƙungiyar ta G5 Sahel a 2014, wanda kuma aka fara yaƙi da ta'addanci a 2017, kusan ba a samu abin da ake buƙata ba. Wata 'yan ta'adda da kuma 'yan jihadi da 'yan ina da kisa har yanzu suna yin abin da suka ga dama a wa'annan wuraren. Ƙudurin da ake sa a samu da ƙarshe ba a samu. Kuma na uku shine cewa ƙasar Mali ita ma kanta ta riga ta fita daga cikin wannan ƙungiya. To za ka iya ganin cewa dama su ukun nan ne dama suke mu ƙasar Faransa bore da kuma 'yan ƙasashen yamma bore akan wa'annan. So dan sun fita daga cikin G5 Sahel, za ka ga ba abin mamaki ba ne.
Menene hakan yake nufi ga makomar wannan ƙungiya da ma kuma ƙoƙarin da ake yi na kakkaɓe 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi?
Na farko, ƙungiyar nan dai kasan su biyar ne da.
Na'am.
Wanda ba su fita daga ciki da ce ƙasar Chadi da kuma ƙasar Mauritania. To su kuma za ka ga suna da ƙarfin soja, ko su kansu za su iya tsaye da kansu. Kamar ƙasar Chadi tana da ƙarfi wadda za ka ganta a cikin ƙasashen nan, za ka ga ta fi su ƙarfin soja. Mauritania kuma ita kusan duk da ana yaƙi wannan 'yan ta'addan suna harkoki a ciki, ba ya da yawa sosai. To ƙasashen yamma ne kawai suka haɗo su da su saboda su samu amfanin abin da suke son su achieving. To zaka ga kuma makomar ƙungiyar kenan, zaka ga cewa ba ta da wani ƙarfi, ba ta tasiri, dan dama inda ake samun matsalolin wa'annan ƙasashen guda uku ne, kuma sun riga sun fi daga ciki, makomarsu kenan. Na batun issue na 'yan ta'adda, ko za a iya ci gaba da yaƙi da su, kaga kowace ƙasa yanzu za ta iya cewa za ta tunkari 'yan ta'addan nan ɓangare biyu, ko dai su sasantawa da su ko kuma su fuskance su, ƙasa ta fuskanci as a single nation, watan ƙasa a ita kanta za ta iya cewa ta nemi sojojinta ta yaƙi su yaƙi wa'annan 'yan ina da kisa da 'yan jihadi ɗin nan.
To akwai waɗanda ke ganin wannan ƙungiya ta mutu kenan, ganin cewa Chadi da Murtaniya ne kawai suka rage a cikinta. Kai ma za ka ce haka kenan?
Kusan za a iya faɗin haka. Na farko, abin da yasa aka ƙirƙiro wannan ƙungiyar don wa'annan 'yan ta'adda da 'yan.
'Yan bindiga ne. Kuma dama wa'annan ƙasashen nan guda uku, da Mali da Niger da Burkina Faso, nan ne suka fi tasiri. Kamar yadda na faɗi a baya, a Chadi su suna da rigimar su tafi yawa akan rigimar cikin gida ne. Kuma Mauritania ita kanta ma kanta ba wani rigima ake yi cancan na ainihin inda ake rigima nan ne suka ce sun fita daga ciki. A such zaka iya cewa ƙungiyar nan ta mutu murs. Dama wa'ancan ba su ba ne suke yi, lokaci kawai ake jira.
Bugu da ƙari, duk dai a cikin wannan mako ne ƙasashen na Nijar da Mali suka kawo ƙarshen yarjejeniyoyin tattara haraji da ke tsakaninsu da Faransa, yayin da Burkina Faso ta rage kimar yaren Faransanci a tsarin koyo da koyarwarta, wato yaren ya koma na aiki kaɗai saɓanin yaren bai ɗaya da a baya ƙasar ke amfani da shi.